A yanzu haka dai Adam A. Zango ya yi fata-fata da fitaccen mawaƙi a masana'antar Kannywood, wato Dauda Kahutu Rarara, wanda yake jagorantar wata ƙungiya ta 'yan Kannywood waɗanda suke goyon bayan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da kuma maƙarrabansa. Jarumi Adam A. Zango a cikin wani bidiyo da ya wallafa, wanda za mu saka muku shi a nan gaba, ya ce babu wani ƙato da zai je ya haɗa wata ƙungiya sannan ya zo ya rinƙa jan su barkatai, sai ya je ya samo maƙudan kuɗaɗe sannan ya zo ya ɗan tsitstsigi wani abu daga ciki ya ba su. Sannan Adam A. Zango ya ce shi fa ba zai taɓa goyon bayan kowane kala azzalumin shugaban ƙasa a Najeriya ba, ko da kuwa za a ba shi kuɗi malala gashin tinkiya. Adam A. Zango ya ce idan har kana so ya goyi bayan ka, to ka fito ka yi wa al'umma adalci, ka yi kuma adalci a shugabancinka. Inda Adam A. Zango ya ja hankalin mutane da dama da su ƙaurace wa goya wa azzalumai baya, domin kuwa ƙasar nan ana cikin wani mawuyacin hali. Bai kyauta a ce wani ɗan fim ko kuma mai mutane wanda mutane suke ganin girmansa ya je ya riƙa anso kuɗaɗen 'yan siyasa yana zuwa yana ɓoye irin zaluncin da ake yi a Najeriya ba. Waɗannan kalamai na Adam A. Zango dai sun yi wa mutane bazata, domin kuwa a Kannywood ba a yi zaton cewa Adam A. Zango zai fito ya caccaki Dauda Kahutu Rarara haka ba. Sai dai kuma a gefe guda waɗansu suna ganin kalaman na Adam A. Zango a matsayin abubuwa masu kyau waɗanda suke jawo masa farin jinin al'umma, domin kuwa Adam A. Zango na cikin jarumai a masana'antar Kannywood wanda yake kiyaye girmansa da mutuncin shi a wajen 'yan siyasa, wanda kuma bai fiye zuwa ya yi musu bambaɗanci ko kuma maula ba. Sakamakon waɗansu 'yan fim wanda da an ɗan tsakura musu abin duniya sai su fito su yi ta zage-zage, suna zagin duk wanda ya ce baya yin wata tafiya ta wani azzalumin shugabanni. Shin ku bayyana mana ra'ayinku, kuna ganin abin da Adam A. Zango ya yi wa Rarara ya kyauta kuwa?